هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن.
بسم الله والحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, godadde maɗaukakin sarki buwayayye, wanda yake cike da mulkin sammai da ƙasai da abin da suke tsakaninsu. Sama da ƙasa sun daidaita sun tsaya bisa kulawarsa subhanahu wa ta'ala. Babu wani abu da yake gagararsa cikin sama da ƙasa. Ya aiko manzanni, musamman daga ƙarshe ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin, shine cikamakin annabawa, wanda muke addu'ar kullum Allah ya tabbatar da diga-diganmu bisa riƙo da sunnarsa sallallahu alaihi wasallam da binta sau da ƙafa. A yau a wannan fili zai ci gaba da magana akan istiƙama ɗin dai kamar yadda aka saba a darasin da ya gabata. An yi magana akan istiƙama, amma kasancewar ba a ƙarisa magana akan istiƙama da ba da misalai na magabata a kanta ba, wannan ya sanya a wannan lokaci ma aka ga cewa ya kamata a ci gaba da ba da darasi ko kuma nazari ko muraja'a a kanta. Muna matuƙar roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mana albarka a cikin rayuwarmu ta duniya da lahira, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa iyalanmu da zuriyarmu, ya sa mu cika da imani, ya sanya aljanna ta zama makomarmu da mu da iyayenmu baki ɗaya. Istiƙama misalai suna da yawa daga rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwar magabata waɗanda suka tsaya suka jajirce cikin duk halin da suka samu kansu, ba su sauka a kan addinin Allah ba. Sun tsaya sun jajirce, sun tsaya sun riƙe addinin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi sahabbai. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi sahabbai. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma da'ufu lima asabahum fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma da'ufu wa mastakanu. Wato sahabbai ba su samu rauni ba, sannan ba su samu koma baya ba, su fasa imani su koma da baya, ko kuma su yi rauni akan imanin da suke kai. A'a, ma da'ufu wa mastakanu, ba su samu rauni ba, sannan ba su koma da baya suka ja da baya suka ce sun fasa addinin musulunci ba. A'a, wannan duka yana nuni da Istiƙaman sahabbai da istiƙaman musulmai magabata, manya-manyan malamai da makamantansu. Dole ya zamanto wajibi a kanmu cikin irin wannan fili ɗin mu lura da ayoyin Alƙur'ani da suka yi magana a kan istiƙama, kamar ayar da aka karanta a darasin da ya gabata, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana yadda mu'minai suke cewa Allah shine Allah, shine mahaliccinsu, sannan suke jajircewa su tsaya akan wannan kalma ɗin, ba gudu ba ja da baya cikin dukkan yanayin da suka samu kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su da tsayawa da jurewa da jajircewa, babu ja da baya. Ba wai don in mutum yana talauci ya riƙe addini in ya samu kuɗi ya sake addini ba, ko in yana neman mulki yana riƙe da addini in ya samu mulki ya sake addini ba, ko in yana bayi da sana'a yana riƙe da addini in ya samu sana'a ya sake addini ba, ko kafin ya samu aiki yana riƙe da addini in ya samu aiki ya sake addini. Wani yana ɗalibi ɗan makaranta yana riƙe da addini da istiƙama da ƙoƙari, da zaran ya zama ma'aikaci, ya zama mutum da yake tsammanin shi wane ne, sai kaga ya saki addini. A lokacin kuma rayuwarsa ta fi kusa da kabari. So da lokacin da yake ɗalibi, shekarun da saura, tunda har yanzu ya kai ga ya gama, ya samu aiki, ya yi meme da sauransu, sai ka samu kuma lokacin yake tsoron alaƙa da addinin Allah. A lokacin yake ƙyamar alaƙa da addinin Allah saboda ƙarancin istiƙama. Istiƙama shine jurewa da jajircewa da dogewa ilal abadil abad. Mutum yana istiƙama, yana addu'a, yana roƙon Allah thabati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan roƙi Allah kullum a cikin sujjada, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muqallibal qulub, wanda yake caccanja zuciya ta juya, akan ya tabbatar da wato zuciyarsa akan addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine addu'ansa a kullum. Yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, tabbatar da digadigansa, ya tabbatar da zuciyarsa bisa son addinin Allah. Wannan shine istiqama. Idan ka duba, in muka ɗauko misali Ka'ab bin Malik radiyallahu ta'ala an, irin istiƙama da yi da juriya da yi da jajircewa da yi, tare da cewa ya samu kansa cikin jarrabawa da wahala. Lokacin da suka yi takallufi daga fita gazuwa ta Tabuk, ba su fita ba har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita. Ka'ab yana nan yana shawari, ya ce zai fita da yamma, zai fita gobe, zai fita, har lokaci ya ƙure bai fita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya dawo. Munafukai suna zuwa suna ba da uzuri na ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa su je ba damuwa, yana nema musu gafarar Allah. Ka'ab bin Malik ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na san cewa da zan yi, ni mutum ne wanda zan iya waskewa, da gaban wani manzon Allah ne zai iya kare kansa da fasaha, ya ƙirƙiro ƙarya ya faɗa ya tsira. Amma yana jin tsoron ya yi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zo ya bayyana shi. Aka yi faɗi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je sai abin da Allah ya zartar cikin al'amarinku. Hilal bin Umayya shi ma yana daga cikin wanda ya yi irin aiki irin na Ka'ab bin Malik. Murarah bin Rabi shi ma haka. Saboda haka suka tafi. Suna zaune cikin wani irin yanayi har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a daina musu magana, a daina ansa sallamansu. Suka ci gaba da zama cikin wannan wahala da ɗawainiya. Sun yi wajen dare 40 a wannan yanayi. Sallan jam'i wannan Sai da ta gagare su, sai da suka zamanto suna sallah a gidajensu. Sun yi dare 40 a cikin wannan yanayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya aika cewa su matansu kar su yadda su kusanci matansu, kar su yadda su yi alaƙa da matansu. Matar Muraratu bin Rabi ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallah, ai Muraratu bin Rabi bai gama ta harkar kula da mata ba tun daga ran da ka kau da kai daga shi yake kuka har yau ɗin nan bai daina kuka ba, wadda ka baya ma tina zuwa gurin mata. Matar Hilal ibn Umayya ta zo ta ce, ya Rasulallah, Hilal ibn Umayya yana cikin tashin hankali, ba maganan mata yake yi ba. Amma matan sun nemi manzon Allah ya musu izini za su zauna su rinƙa yi musu abinci da taimaka musu akan wasu ɗawainiya na gida. Amma maganan rayuwa ba sa maganan rayuwa. Amma Ka'ab bin Malik shine matashi a cikinsu. Sauran duk sun abunan girma, shekaru ya yi yawa tattare da su. Amma Ka'ab bin Malik yana cikin tashi. Lokacin da labari ya zo masa cewa matarsa ta ƙaurace masa, sai ya ce kawai ya mata izini ta tafi gidansu. Mutane suka ce matar Hilal da matar Murara sun tambayi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya sa matarsa ta je ta tambayi izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ta tsaya ta masa ɗawainiya. Ya ce wallahi baya buƙata. Suka tafi. Bayan nan sai ga sarkin Gassan ya ji labari, sarki mai dukiya da mulki, sai ya turo a gaya wa Ka'ab bin Malik cewa shi ba ƙasƙantaccen mutum ba ne. Ya ji abun da sahibinsu Muhammad ya yi musu, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Ka'ab bin Malik ya taho zai ba shi mulkin yankin ƙasarsa, ya bar addinin Allah, ya bar addinin Muhammad, tunda ya walakanta shi, shi ba walakantacce ba ne. Ka'ab bin Malik ya karanta wannan wasiƙa, ya ce wa hadha bala'un azim, ga wani bala'i ko mai girma. Yana cikin wancan bala'i manzon Allah ya ƙyale shi, ya daina kula shi, ya sa mutane sun daina kula shi. Sai ga wani kuma yana masa tayi ya zo a bashi yankin mulki, a bashi dukiya, a bashi kuɗi, a bashi abun da yake so, ya ƙyale Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addininsa. Amma saboda juriya da istiƙama da jajircewa da dogewa, ya ce ina, sai ya sa wannan wasiƙar. Mata tana toya masa, ya jefa wasiƙar cikin wuta, ya ci gaba da zama a gidansa. Ya ci gaba da zama a gidansa. Ya ce yakan zo masallaci sai ya yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma wallahi baya jin cewa manzon Allah yana ansa sallama. Yakan ga dai ko bakinsa ya yi motsi ya ansa sallama ko bai ansa ba, bai sani ba. Sannan ya ce yakan saci kallo, idan baya kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga manzon Allah yana kallonsa. Amma da zaran ya juyo sai manzon Allah ya kau da kai. Da haka suka rayu har dare 50, kwana 50 suka yi, kusan wata 2 suka yi a cikin wannan yanayi. Ba a kula su, ba mai ce musu komai, amma suka tsaya suka jure har lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyin da suke tabbatar da yaddarsa da afuwarsa gare su. Amma kafin Allah ya fara ambaton su Ka'ab bin Malik, sai da Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Sai da Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma ya tuba a kansa, ya kuma karɓi tubansa da kuma tuban muhajirai waɗanda suka fita suka bi shi a lokacin da ake cikin tsananin wahala da zafin rana da yunwa da rashin guzuri. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yabi Ansarawa waɗanda suka fita suka bi manzon Allah, suka bi muhajirai suka je yaƙin Tabuka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa Allah ya yafe musu, ya karɓi tubansu. Sannan sai Allah ya koma maganan su Ka'ab ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Ka duba ba, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ard. Allah ce Allah yayi tuba akan guda ukun nan, mutum ukun nan waɗanda aka ƙyale su, aka manta da su, aka bar su don kawai sun yi wasa da addinin Allah. Shaiɗan ya ruɗe su, sun saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sabo guda ɗaya. Amma duk masifan da suka shiga da bala'in da suka shiga bai sa sun saki addini ba, sun tsaya akan istiqama, sun tsaya sun riƙe addinin Allah riƙo na gaskiya, suka yi istiqama, suka jure. Shi yasa Allah ya ɗaukar darajarsu, ya ɗaga darajarsu, ya ambato su cikin Alƙur'ani. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Duba, sun tsaya, sun jure, sun jajirce. Allah subhanahu wa ta'ala sai da suka yi kwana 50 suna cikin bala'i, suna cikin musiba, suna cikin tashin hankali, amma bai sa sun saki addininsu ba, bai sa sun ja da baya ba, bai sa sun bar addinin musulunci ba, bai sa sun ƙyale addinin Allah ba, bai sa sun bar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kunci bai bar su, bai sa bai kore su daga addini ba. Suka tsaya, suka jure, suka jajirce, sai ga yabo daga Allah subhanahu wataala. Ila yawmil qiyamati in za a karanta Alqur'ani daga farko zuwa ƙarshe sai an wulga da ayar da take magana a kansu. In za a karanta suratul Tauba daga farko zuwa ƙarshe sai mutum ya kira su, ya ji yabon da Allah ya musu. Laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansar. Sannan sai aka yi atafi wa 'ala thalathati alladhina khulifu, su ma taba alaihim kenan. Taballahu alaihim. Wannan ke nuna istiqama tana tserar da mutum, tana ɗaukaka darajar mutum. Akwai buƙatar istiqama musamman a wannan zamani da muke rayuwa. Bai dace ba a ce mutum kawai wani abu na rayuwar duniya shikenan ya kawar da shi akan addininsa. Kawai wani abu na ado rayuwar duniya ya kawar da shi akan addinin musulunci. Bai dace ba, bai yi daidai ba. Don haka suka tsaya suka jure, Allah subhanahu wata'ala ya ambace su cikin Alkur'ani kuma ya faɗi matsayinsu, ya kuma tabbatar da yaddarsa da karɓan tubarsu subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce ya kira Ka'ab bin Malik ran da ayoyin nan suka sauko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wa Ka'ab bin Malik albishir. Ka'ab bin Malik yana shigowa masallaci ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abshir bi khairi yawmin منذ waladatka ummuk. Albishirinka da mafi alkhairin rana tun daga ranar da mahaifiyarka ta haife ka, baka taɓa samun wani alkhairi da ya kai irin wannan rana ta yau ba. Allah min fauki sabai samawat yana ambatonka, ya sauko da ayoyi suna magana akan sha'aninku. A lokacin ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake masa fiska, mutane sun sake masa fiska, suna ta masa tahani'a, suna zuwa suna masa barka barka, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi, ya yafe masa. Daraja ta ɗaukaka, daraja ta haɓaka sakamakon istiƙama da juriya da dogewa. Bai ja da baya ba, bai ja da baya ba, bai fasa addini ba, ba su fasa addini ba. Bal su Hilal ibn Umayya, su Murara ibn Rabi kuka kawai suke ta yi. Kwana 40, kwana 50 suna kuka saboda abun da ya faru da su. Ba su fasa addinin musulunci ba, ba su haƙura sun daina ba don kawai musiba ko don talauci ko don wahala ko don jarrabawa. A'a, sun riƙe addinin Allah sau da ƙafa, gam istiƙama kenan. Don haka ƙarshen istiƙama shine ɗaukakan daraja, shine fitowa da mutum fili daga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Ka'ab bin Malik ya ce ya Ka'ab, duk abin da kaga ya faru da kai ɗin nan mun jarraba ka ne don na gane kana cikin munafukai ko baka cikin munafukai. Har manzon Allah ya ce ya gane cewa Ka'ab bin Malik baya cikin munafukai. Domin da yana cikin munafukai, Waɗanda suke zuwa su ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam uzurin ƙarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara, wacce Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, in za ka nema musu gafara sau 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Saboda haka na ya ce na jarrabe ka ne don in ga cewa ko kana cikin munafukai, amma sai gashi ya bayyana cewa ba munafiki ba ne Ka'ab bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, bal huwa sahabiyun jalil ansariyun mustaqim. Yayi istiqama, ya tsaya, ya jure duk abun da ya faru, ya jure. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana mana cikin Alƙur'ani: wa 'ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Sai da suka sakankance tabbas cewa babu wani mafaka, babu wani tsira, babu hanyar tsira daga Allah sai dai in koma ga Allah ne. Ashe kenan idan wa'incan mutane sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su zamanto suna da yaƙini cewa istiƙama da jurewa da tsayawa akan addinin Allah shine kawai mafita, ya kamata mu ma mu koyi, ya kamata mu kamantu da su, ya kamata mu kwatanta. Mata takunu ala minhaji awwalikum wa tasbiru an hawa dunya kama sabaru. Yaushe za ku zamanto ne a bisa tsari manhajin magabatanku, ku yi haƙuri akan rayuwar duniya irin yadda suka yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyantar da sahabbai nan tarbiyya ta gari, tarbiyya kyakkyawa. Sa'ad ibn Mu'adh radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin wanda suka tsaya wajen bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa. Yana matashi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ja da baya ba, bai koma ya bar addini ba, imaninsa bai yi rauni ba. Ya je aka masa rauni gurin yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka dawo da shi gida ana jinyarsa. Ran da ya rasu al'arshin Allah sai da girgiza. Mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man hadha ar-rajul alladhi mat hatta ihtazza al-arshu bi mauti. Wane ne wannan wanda ya rasu cikin al'ummar ka wadda al'arshin Allah ya girgiza saboda jin jimamin mutuwarsa? Me kai shi ga wannan matsayi? Istiqama. Tahduru janazatahu 70,000 min al-mala'ika. Mala'iku 70,000 ne suka halarci janazar Sa'ad ibn Mu'adh ran da ya rasu, radiyallahu ta'ala an. Sannan wa shayya'ahu 70,000 min al-mala'ika ma'an nas, wanda suka raka janazansa aje a binne ta, mala'iku 70,000 ne suka raka janazansa zuwa ga abun ne ta. Saboda me? Saboda istiqama da jurewa da dagewa da dogewa da yi akan addini, darajarsa ta ɗagu. Amma mu yau in mun ga fari sai mu bi, in mun ga dugu-dugu shikenan sai mu ƙauracewa addinin musulunci, ba ruwanmu da shi. Wannan ba daidai ba ne. A cikin gida mu kwatanta addini, in mun fita waje ba addini. Ko a waje mu kwatanta mu masu addini ne, in mun koma gida ba ruwanmu da addini. Mu'amalanmu da mutanen gida babu addini a ciki. Mu'amalanmu da mutanen da muke kasuwanci da su babu addini a ciki. Sai cin amana, sai ƙarya, sai rashin gaskiya, babu istiƙama. Mutum ba zai yi istiƙama ba in an zo wajen mu'amala ta kuɗi. Saye da sayarwa babu istiƙama, bai tuna cewa shi mutumin kirki ne, bai tuna cewa shi musulmi ne, bai tuna cewa aljanna yake nema. Babu istiƙama. Idan an zo samun abun duniya babu maganar istiƙama, wawa kawai ake. Mai ƙarfi ya ƙwata, ai ta danne danne ana wawa, an manta addinin Allah. Abinci wannan daga ana wawansa. Saboda me? An manta addinin Allah. An ajiye addini bayan baya, babu istiƙama. Daga mutum ya waiwaya ya waiwaya ya ga bawan da yake ganinsa ko.
Ko babu wanda ya san shi, shikenan kawai sai ya kutsa cikin aikin da bai dace ba saboda ƙarancin istiƙama. Istiƙama shine da daddare ne, da rana ne, ana ganinka, ba a ganinka, kai kaɗai ne, ku da yawa ne, kana riƙe da addinin Allah ba tare da zaluncin wani ba ko zaluntan wani ba, ba tare da cin amanar wani ba. Kana riƙe da addinin Allah riƙo na gaskiya. Istiƙama kenan. Mutum ya tsaya, ya jure, ya doge, ya jajirce gwargwadon iyawarsa, gwargwadon iyawarsa. Bai dace ba a ce mutum yau yana addini, in an zo rabon kuɗi bayi da addini, bayi da manufa, bayi da alƙibla, a nan babu istiƙama, akwai matsala. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Masauki na musamman daga Allah mai gafara mai jinƙai, haka kawai a same shi ba tare da istiƙama ba, wannan abu ne mai wuyan gaske. Haka kawai a same shi ba tare da jurewa ba, a same shi ba tare da jajircewa ba, a samu matsayi na shiga aljanna ba tare da dogewa ba, wannan zai wuya. Dole sai mun doge cikin jarrabawa, sai mun doge cikin talauci, sai mun doge cikin inda kuɗi, sai mun doge cikin ana mulkanmu, sai mun doge cikin ko ana ko mu ne da mulki. Saboda haka masu mulki su doge su riƙe addinin Allah cikin mulkinsu. Wa'inda ake mulka su doge su riƙe addinin Allah cikin mulkarsu da ake yi, su bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu kuɗi su riƙe addinin Allah, su yi istiƙama, su jajirce, su jure. Maza su jajirce su jure, mata su jajirce su jure, su riƙe dokar Allah, kar su yi wasa, kar su yi sako-sako da ita. Wannan shine istiƙama. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba, saboda istiƙama da suka yi, saboda jurewa da suka yi, saboda jajircewa da suka yi. Kwaɗayin duniya bai sa su bar addinin Allah, bai sa su bar addinin Allah. Suna kwaɗayin abun da ya zo gare su na halal, suna ƙyamar abun da ya zo gare su na haram, ba su da buƙatarsa, ba sa komawa gare shi saboda jajircewa da juriya da dogewa da istiƙama da suke da shi. Don haka innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Albishirinku da aljanna wacce aka yi muku alƙawarin samunta, sakamakon juriyarku, sakamakon himmanku, sakamakon dogewarku, sakamakon riƙewanku ga addinin musulunci, sakamakon rashin komawa baya, sakamakon rashin raunin imani, za ku samu wannan matsayi. Don haka muna da buƙatan istiƙama dare da rana, gari da jeji, cikin gida ko wajen gida, namiji ne ko mata, akwai buƙatan istiƙama, akwai buƙatar riƙo da addini da jajircewa da jurewa da kuma karantar da mutane addinin Allah, karantarwa na gaskiya wadda babu son zuciya, babu wuce gona da iri, karantarwa wanda yake kewaye ya taƙaita da bin manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
All across ocean